Wa ya san gobe? Babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Kin ga idan za ki zo kawai ki zo malama. Ok sister, ga ni nan. Cikin 'yan mintuna sai ga Farida. Hon ta yi mata ta miƙe ta fito ta kulle motar ta gabansa ta shige ta nufi Farida. Daidai lokacin ta jiyo saukowarsa daga bayan motar. Wata 'yar ƙaramar mota ce ta yi fakin a gabansa. Kusan tare suka shige motocin. Ta madubin motar Farida suka haɗa ido ta sakar masa tsaki haɗi da murguɗa baki. Cikin zafin nama ya ɓalle murfin motar ya fito da sauri ta ce wa Farida, "Yi sauri ki bar gurin nan." Tamkar kuwa ta san me ke faruwa ta figi motar ta bar gun. Sai da motar ta saita akan titi sannan ta ce mata, "Gidan Yaya Ahmad fa za mu." Ok, in ji Farida. "Sista, wai me ya faru? Na ga kamar wadda aka biyo a guje." Ta ja tsaki ta ce, "Wani ɗan rainin hankali ne ya so wulaƙanta ni, bai san ba na ɗaukar wulaƙanci ba."
Ta ba ta labarin yacce suka yi da shi akan toshewa juna hanya da suka yi. Me Farida kuwa za ta yi idan ba dariya ba? "Ke fa 'yar wulaƙanci ce, shi ya sa ban fiye sa ki cikin lamarina ba." A 'yar madaidaiciyar harabar gidan suka yi fakin. Kai tsaye suka nufi falon gidan. Ba kowa cikin falon, da alama matar gidan na ciki, don haka suka dinga kwaɗa sallama. Daga kicin matar gidan ta fito. Anty Hafiza kenan, kyakkyawar Bafulatana. Tana ganin su ta saki fara'a. Cikin barkwanci ta ce, "Lallai yau baƙuntar tamu ce." Suka saki dariya, dukkaninsu suka gaida ta cikin girmamawa. Ta amsa musu cikin kulawa, tana tambayar su Ummi. Suka ce tana lafiya tana gaida ta. Fadila ta zaro foket na cakulet ta ce, "Ga shi," in ji ta, "a baiwa twins." "Wai ni ina suke ne ma anty?" Ta ce, "Yau ai ranar school ne, suna can, amma suna hanya don Bala ya tafi ɗauko su." "Na manta wallahi," ta faɗa tana ƙoƙarin kwanciya bisa doguwar kujera. Anty Hafiza ta ce, "Aya haka, ina murna Kuku ta zo kuma na ga tana neman bin lafiyar kujera." Fadila ta ɗan murmusa ta ce, "Anty, yau sai dai a min afuwa, yau kasala nake ji." "Na yi miki," in ji Anty Hafiza. Farida da ke canza tasha a TV ta ce, "Ƙyale ta anty, mu je na canje ta, yau tsokana faɗa ta yi, sauran kaɗan ta ci na jaki, ba don Allah ya kawo ni na cece ta ba. Tab, wuce nan wallahi, wa ya isa ya yi gangancin taɓa mana ita? Faɗa mata dai anty," cewar Fadila. Suka shiga kicin, nan suka bar ta a falon. Gyara kwanciyarta ta yi don ta ji daɗin yin tunanin shi ɗin waye? Idan ba ta manta ba AS Maitama Binta ta ce da ita. AS Maitama, ta shiga maimaita sunan ita da zuciyarta. To me AS Maitama take nufi? A dai duk inda aka zaga farkon sunansa ne. To Ahmad ne ko Abubakar ko Abdul? Oho, ita ma ba ta sani ba. Wani murmushi ne ya suɓuce mata, sai tunaninta ya dawo kan abin da ya faru tsakaninta da shi ɗazu. Sassanyar muryarsa ta dinga ji yana yi mata amsa-kuwwa a kunnenta. Kyawawan idanuwansa, yanayin zubinsa da tsarinsa. Sai ta tuna sanda ya fito a fusace, lokacin da ta murguɗa masa baki ta harare shi. Nan ma dariya ce ta suɓuce mata. "Lafiya kuwa?" Ta tsinci muryar Farida na tambayar ta. Ta haɗe rai ta ce, "Lafiya lau, me kika gani?" Farida ta ɗan taɓa baki ta ce, "Hmm, tun ɗazu fa kike murmushi har da dariya ke kaɗai, kamar wacce ta fara soyayya." Da sauri Fadila ta kalle ta ta ce, "Lallai yarinya, ni kike yi wa wannan tsiyen? To gyaɗa na zama na soye ƙarewar soyayya." Anty Hafiza da ke zaune saman kujera ba ta sa baki ba, sai yanzu ta ce, "Mm Yaya Fadila, wannan fa sign ne na falling in love." Fadila ta miƙe daga kwanciyar tana cewa, "Kai anty, please kada ki biye wa shirmen Farida, ita 'yar sa ido ce, komai ta gani idonta na kai, kuma sai ta sanya ma question mark." Ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Alright, idan ta yi wari ma ji. Allah ya sa alkhairi ne." "Amin, amma ba abin da zai yi wari ma anty." Nan gidan suka wuni har 'yan biyu suka dawo, suka yini tare da su. Suna son yaran sosai, ko don su kaɗai ne jikokin gidan nasu. Sai bayan magariba suka yi sallah suka ci abinci. Har Yaya Ahmad ya dawo ya tarar da su. Bayan sun yi shirin tafiya ne Yaya Ahmad ya ba wa kowaccensu dubu hurhuɗu. Anty Hafiza kuma ta ba su turaruka. To daren ranar sam Fadila ba ta samu barci ba.
Kusan kwana ta yi tunanin AS Maitama, duk da ta ɗan ji daɗi don aƙalla ta san yanzu ya san da fuskarta a duniya, ko da ba zai iya shaida ta ba bare tana tunanin mayuwaci ne a ce ya yi saurin manta ta, ko don irin karon da suka yi. Har washegari da ta je school bai janye motar tasa ba. Sun ɗauki aƙalla sati guda a haka, sannan ta je ta tarar ya cire. A gida ta ce ne kawai tana gareji ana duba mata ita. Cikin wannan yanayin suka soma attachment. Ranar Laraba aka tura su domin tattaunawa da wani fitaccen ɗan kasuwa. Ita da abokiyar karatunta ne Hafsat, sai wani ma'aikacin gidan rediyon Khalid da za su tafi tare ƙarfe 4 na ranar Laraba. Cikin yellow ɗin atamfa ta shirya mai zanen blue na ƙananan taurari. Siket ne rafa da rigar shi, wanda ɗinkin ya yi mata cif a jikinta, kamar don ita aka ƙera atamfar. Ta maƙala ƙananan fashion na dutse masu kalar blue, ta ɗaura ɗan siririn agogo na fata. Ƙafarta blue ɗin heel shoes ne mai maɗauri. Sai mayafi da ta yafa shi a kafaɗa bayan ta soka ɗaurinta, wanda ya fito da dogon gashinta ta ƙasan ɗaurin. Jakarta ta ɗauka 'yar madaidaiciya, wacce ake maƙale ta a gwiwar hannu. Ta feshe jikinta da turaren ta mai ƙamshi. Shigarta ta haska fatarta sosai, ta fito ɗagwas da ita. Farida da ke naɗe a tsakiyar gadon Fadilan tana chatting ta ɗago ta dube ta. "Gaskiya Yaya Fadila kin yi masifar kyau. Tsiyar abin ɗaya da ba ki kula kowa, sai an ce ana son ki kuma ki kama mita, bayan laifinki ne. Sai ki yi ta shiga kina janye hankalin mutane, kuma ki ce ba wanda ya isa ya kula ki." Banza ta yi mata ta ɗauki wayarta da ke kan dressing mirror ta fice. Farida ta ɗan ɗaga murya yacce za ta jiyo ta ta ce, "A dawo lafiya antina. Allah ya haɗa ki da Mannau ya biyo ki har gida." Ba ta dai ce mata ci kanki ba ta wuce ɗakin Ummi, don ta san a wannan lokacin tana ɗaki tana azkar. Daga bakin ƙofa ta tsaya don ta kusan makara ta ce, "Ummi zan tafi." "To Allah ya tsare hanya, ki kula sosai. Kuma kuna kammala abin da kuka je yi ki taho gida, kada ki yadda ki yi dare a waje." Ta ce, "Insha Allah Ummi." A can gidan rediyon suka haɗu. Ba ta shiga ba ta yi wa su Hafsa waya su fito su wuce, don a motarta suka tsara za su yi tafiyar. Hafsa na zaune a baya, yayin da Khalil ya shige gaba. Tsaf Fadila ta gama karantar manufarsa, sai dai ta yi banza da shi tamkar ba ta fuskance shi ba. Tun zuwanta gidan yake rawar ƙafa a kanta, sai dai ya kasa furta mata kamar sauran maza da yawa. Tana da wani irin ƙwarjini ne a idanuwansu, ita sam ba ya burge ta. Ya fiye surutu, shi ya sa sam ba ta son ko aiki ne a haɗa ta da shi. Kamar yanzu ya takura mata, sai zuba yake shi alalola sai ya burge ta. Hafsa na baya tana ta tuntsura dariya don ta san halin kayarta sarai. Daga ƙarshe CD plate ta ɗauka ta sa sannan ya yi shiru. A hankali suke bin kwatancen har suka gano gurin. Ƙaton gate ɗin gun aka buɗe musu. Gu ne a tsare. A hankali aka dinga nuna mata inda za ta bi, har ta je inda aka tanada don ajiyar motoci ta yi fakin suka fito. Ta jingina jikin motar tana ƙarewa gun kallo. Tamkar ma'aikata gun yake, sai dai ya tsaru sosai, komai neat. Khalil ya ƙaraso gunsu bayan ya je ya yi tambaya, ya ce mu je can sun ce mu jira shi yana fitowa. Wani ɗan gu ne da aka ƙawata shi da filastik ɗin kujeru da teburinsu. Kowanne ya ja kujera guda ya zauna. Sun ɗan ɗauki mintuna har Fadila ta soma ƙosawa da zaman jiran. Tun daga nesa da ta hango shi ƙirjinta ya hau lugudan bugawa, ji ta yi tamkar ta tashi ta bar gurin. Sai kuma ta ga idan ta yi hakan ta ba da kanta, don haka sai ta basar. Ta zarme ta buɗe jakarta ta soma fiddo da kayan aikin da za su buƙata. Ga shi mayen turarensa da ta ji ya mamaye gurin shi ya tabbatar mata da ƙarasowarsa. Sallamarsa ta samu tabbatar mata da hakan. Dukkaninsu suka amsa, sai dai ita ta kasa ɗago ido ta dube shi, ta fake da laluben jaka. Ya miƙa wa Khalil hannu suka yi musabaha. Hafsa ta gaishe shi, sai a sannan ta ɗago kanta. Caraf suka haɗa ido, sai dai ga mamakinta ɗauke kansa ya yi tamkar bai taɓa ganin ta ba. A hankali ta raɗa wa Hafsa, "Da wa za mu yi hirar ne? Ga shi nan a gabanki AS Maitama," in ji Hafsat. Take ta ji ta ɗan ruɗe, Amma cikin dabara ta gayyato dakiya da natsuwa ta yafa wa kanta, kasancewar ita ce mai tambayoyin. Hafsa da Khalil na taya ta da rubutu, dolenta ta jawo kujerarta, ta sake matsowa daura da shi, ta sanya 'yar ƙaramar rikoda ɗinta a tsakiyarsu, suka sake zama very close. Wani yanayi ya dinga shiga zuciyarta da gangar jikinta, wanda hakan ya haifar mata da kasala. Tana son ta yi masa tambaya ta farko, sai dai ta kasa, har sai da Hafsat ta ɗan dungure ta, sannan ta yi ta maza ta ɗago ta fuskance shi. Sai dai ga mamakinta hannayensa na harɗe ne bisa ƙirjinsa, yana mata wannan salon kallon rainin nasa. "Da fari muna son mu ji ainihin cikakken sunanka," ta faɗa yayin da ta mayar da dubanta kan rediyo ɗinta, ta ga tana naɗar sautin yadda ya kamata. Shiru ta ji har ya yi yawa ta ɗago ta sake dubansa a karo na biyu, sai ta ga ya saki hannunsa ya ɗauke idonsa daga kanta, ya kalli Khalil ya ce, "Ko za ku yi musayar aiki ita ta karɓi rubutun, kamar ba za ta iya aikin ba." Khalil ya ɗan rusuna ya ce, "Ranka ya daɗe, za ta iya, haka tsarin aikin ya zo." Ya kalle ta cikin gatsali ya ce, "Za ki iya?" Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ce, "Ai sai an gwada akan san na ƙwarai." Ta mayar masa da irin yanayin yadda ya yi mata tambayar. Cikin ransa yake jinjina rashin kunyarta, tare da faɗin, "Na san maganinki." A zuciyarsa ya faɗi hakan. Ya ɗan gyara zamansa cikin isa ya amsa mata, "Aliyu Salim Maitama shi ne cikakken sunana." Sunan ya dace da mai shi, ta faɗi a ranta. Cikin nuna ƙwarewa da gwaninta ta shiga jefa masa tambayoyi ɗaya bayan ɗaya. Sai da suka kwashi kusan awa guda sannan ta saurara masa. Ta katse abin rikodin ɗin nata ta jefa a jakarta, ta miƙe ta yi gaba abinta. Sai dai can ƙasan zuciyarta farin ciki ne fal a ranta. Yau ta zauna dab da shi, ta shaƙi ƙamshinsa, ta saurari muryarsa son ranta. Shi kam bin ta yi da kallo cike da mamaki da takaicin raininta, don a gurinsa wannan raini ne. Zamanta ta yi cikin mota tana dakon zuwan su Hafsa. Dukkaninsu suna gidan Alhaji Salim. Kasancewar yau ake birthday ɗin Iftihal, Rabi'a, Sumayya, Farida da Fadila, Anty Hafiza sai Anty Hauwa, babbar 'yar Hajiya Maimuna, duk suna bedroom ɗin Momi. Fadila na kwance bisa gadon Momin, ɗakin ya kaure da hayaniya, amma ban da ita, sam gun ma baya mata daɗi. Tun jiya da Abba ya yi mata da Yaya Ahmad suka yi musu magana ita da Farida, kada su kammala attachment ɗinsu ba tare da sun kawo mijin aure ba. Farida kam ko a jikinta tun da dama irin wannan damar take jira ita da masoyinta Mubarak. Ta sake juya kwanciyarta hannun damanta, kanta ya yi mata gingirin, zuciyarta a cunkushe. Anty Hafiza ta juyo ta kalle ta. "Fadila, ki saki ranki don Allah ki yi addu'a shi ne kawai mafita." Fadila ta lumshe idonta haɗi da sake ƙanƙame filo, tana sake jin nauyi cikin ƙirjinta. Anty Hauwa ta ce, "Mai ya same ta ne? Tun ɗazun na lura ba ta cikin sukuni." Anty Hafiza ta gaya mata haɗi da cewa, "Na rasa irin Farida, kwata-kwata ba ta kula kowa. Nan da kika ganta ba ta da wani gwani." Farida ta ce, "Anty, ita ma fa da laifinta. Ya za a ce duk mazan da ke mutuwar sonta, a ce babu ɗaya da ya yi mata?" A fusace Fadila ta kalle ta, "Anty, kin ganta ko? Ko da ita ake magana. Dama zuciya kusa a kusa sai hawaye, wani na bin wani." Anty Hauwa'u ta ce, "Duk ku tashi ku fita ku ba mu wuri." Tsam suka fice, ɗakin ya rage daga ita sai Fadila, sai Anty Hafiza. Anty Hauwa ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Sai nake gano dacewa tsakanin Fadila da Aliyu, Abban Iftihal. Ba don kada na yi muku shishshigi ba, da na haɗa wannan alkhairin." Gaban Fadila ya yi matsanancin faɗuwa jin an ambaci Aliyu. Ina ma a ce shi ne Aliyun da Anty Hauwa ke magana a kai, ina ma a ce shi ne zai taho neman soyayyarta, ina ma, ina ma. Ta ci gaba da zancen zuci. Anty Hauwa ta ci gaba da cewa, "Shi ma an yi an yi da shi ya fidda mata ya yi aure ya ƙi. Sai jiya ya kawo wata yarinya mai zubin yare, ba alamun tarbiyya a tattare da ita, wai ita yake son aura. Hafiza yarinyar ba ta da maraba da matarsa ta farko, amma sai ya kakkare ta da cewar wai zaman cikin yare ne ya sa aka ganta haka, amma da natsuwarta." Fadila ta yi hanzarin tashi.
Don ba ta son zancen da Anty Hauwa ta ɗauko ya yi ma wani tsayi. Ta yi ƙasa da idonta ta ce, "Anty, ba wai ina son watsa miki ƙasa a ido ba ne, a'a, ban san Yaya Aliyu ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za.